Ni ne Iblis, shugaban ɓatattu, walaƙantattu, fanɗararru. An cire ni daga muƙamina, haka aka jefo ni wannan duniya maƙasƙanciya tare da sauran halittu. Ya Ubangiji na, na roƙe ka, ka ba ni dama na rayu har zuwa ranar alkiyama. Saboda haka, ka saurare ni ya kai ɗan adam, uban mutane, matuƙar wannan duniyar na nan, to ba ni da hutu. Zan ɓatar da ‘'ya'yan Adamu, kuma zan ɗana musu tarko akan tafarki madaidaici. Halakar mutane na ƙarƙashin jahilcinsu ne. Lallai jahilci yana da amfani a wajena.
Ya mai girma da ɗaukaka a cikin gumakan gidan bautan nan, kai ne mabi da Nimrudu a ɗaukaka. Wane ne? Yi magana mana, kai waye ne? Kuma menene kake buƙata a gidan bautan nan? Wayyo, a'a, wayyo, a'a, a'a.
Ƙasar Babila ta kasance ƙarƙashin mulkin Nimrud ɗan Kush, kuma ɗaya daga cikin manyan daulolin wancan lokaci. A ƙarni na huɗu kafin haihuwar Yesu Almasihu, sunan garin Babila ta ɓace a tarihi, kuma shi kanshi birnin ya faku a ƙarƙashin ƙasa da duwatsu. Ma'abota wannan birnin sun kasance masu bautan gumaka da su da sarkinsu Nimrud, wadda suka kasance suna ɗaukarsa a matsayin ubangijin iyayen giji.
Ya ku jama'a, ya ku 'yan uwana Babilawa, ina da wani ubangiji da na kasance ina kula da shi. Wata rana ina goge shi, kawai sai magogin ya subuce ya dake shi, kuma sai aka yi rashin sa'a ya karya masa kafa, kuma ni gashi yanzu la'ana ta sauka a gare ni. Ku faɗa mini menene ya kamata na yi? Wannan ubangiji na gaje shi ne daga wajen iyayena da kakanni, kuma gashi yanzu ya karye kamar yadda kuke gani. Kai kai, ku bashi hanya, ku bashi hanya. Shin ba ku ganin zunubin wannan mai saɓon zai iya kankaruwa ta sanadin shi, masassaƙin iyayen giji da kansa, gwani wajen mola iyayen giji? Wannan shine shahararren masassaƙin Babila, sarkin malaman Babila. A duk lokacin da hannayensa masu albarka suka cafki gizago kuma ya fara sassaƙa dutsen hamada, alkhairi kawai zaka riƙa gani yana bayyana. Gizagizai zaka riƙa gani suna yin duhu, sama ta yi fiyas, ko ina ya yi fiyas. Shin ba wannan ba ne Azar, wadda da alƙalaminsa yake zana iyayen giji, wadda yake fitar da iyayen giji daga duwatsu? A sakamakon haka ubangijin iyayen giji Nimrud ya karrama shi birbishin kowa?
Wannan ba ubangijin da na sassaka da hannuna ba ne. Sai dai ya zama aikin wanda da ake kira Ubis. Kai mawaƙi ne wanda baya barin alfarma ya wuce shi. Kuma ina sane da cewa ma'aikatana za su maka aiki ba tare da ka ba su komai ba, saboda kaifin hazaƙar waƙarka. Haka ne?
Kowa ya matsa! Ku yi sujada! Kowa ya matsa gefe! A sunkuya! A matsa! Ku nuna ɗa'arku! Ku nuna ɗa'arku!
Kai, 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 kai! Menene kake kallo?
Ku nuna ɗa'arku!
Nimrud ɗin da ya ƙi yabawa da ni, ya kushe ni kake kallo? Ni Ubis?
Har yanzu gumakan Azar sun fi soyuwa a gare shi akan nawa. Ya fi yabawa da gumakan Azar.
A sunkuya!
Sara.
To menene dakarun Nimrud suke biɗa a wajen shi?
Menene ya faru?
Ibrahim ya ƙi yin sujada.
Wane?
Ɗan yayan Azar, sanannen masassaƙin nan. Ibrahim ya ƙi yin sujada. Baba, sun kama shi. Baba, sun kama shi.
Suna azabta duk wanda ya ƙi yin sujada.
Lut, ɗana, shin baka ga Ibrahim ba?
An kama shi.
Barka dai ya Ibrahim. Shin zama cikin duhun nan ya fi sauyuwa a gare ka kan zama cikin gidan kawunka Azar?
Ya za a yi in yi sujjada ma wani bawa, wadda shi ma mutum ne irina, kuma tsoka da ƙashi?
Ka kula ya Ibrahim. Kaifin harshen nan naka ba za su haifar da komai ba sai ƙara harzuƙa dakarun Nimrud. Ka fa kula. Ya Ibrahim, ka fa kula, in ba haka ba ceton da kawunka Azar ya zo yi zai tafi a banza.
Menene ya sa ka tilasta ɗana ya dinga sassaƙa gumaka, Azar?
Hakika kin bayyana mini wani sirri cewa kina da wani matashin ɗa, ɗan baiwa mai halin kirki. Na mayar da shi masassaƙin duwatsu ne, kamar yadda nake ma ‘ya'yana. Dubi yadda yake sassaƙa wannan gunkin. Ina ma a ce mahaifinka Taruh na raye, ya ga irin hazaƙarka wajen sassaƙa, ya ga irin ƙwarewarka wajen sassaƙa, ka fi duk sauran ‘ya'yana. Kai haziƙin masassaƙi ne. Masassaƙa. Kai ne za ka zama magajina a bayana, babu tantama akan haka. Mene kake aikatawa?
Waɗannan saƙandaman da kuke matuƙar damuwa da su fa?
Bauta musu muke yi.
Dutsen?
Kuna bauta ma gumakan da ku da kanku kuke sassaƙa su. Shin haka kake cewa?
Ka zama mai goyon bayana da kuma taimaka mini a cikin kwanaki, kuma kada ka kuskura ka saba ma kawunka Azar. Daga yau ka bar sake yin sassaƙa, sai dai ka siyar. Za ka riƙa kewaye hanyoyi da kasuwannin garin Babila kana siyarwa mutane da su.
Gumaka masu kyau da ƙira, ku zo ku saya. Ina da masu sauƙin farashi da kuma masu tsada. Ba za su amfane ku ba, ba za su cutar da ku ba. Nawa ne ɗan abin da za ku biya ku sayi iyayen gijin nan naku? Ku zo ku saya. Ku zo ku sayi haɗaɗɗun iyayen giji, kuma masu kyawun ƙira. Ku zo! Ku zo ku saya, ku zo ku sayi iyayen giji masu launi kala-kala.
Haƙƙina a wajenka tamkar na uba ne akan ɗa Ibrahim. Na raine ka da ƙauna da kulawa da kuma soyayya da kulawa. Na daɗe ina burin cewa wata rana za ka girma ka zama magajina da daɗewa, don haka kada ka zama sanadiyar rushewar sana'ata. Yi maza ka fara sassaƙa, ka sassaƙa shi da ƙarfin hannayenka, ka mola wannan dutsen. Ina so ka nuna min gwanintanka, ka mola wannan dutse ya burge su kamar yadda nake so. Ina so ka haɗa su da wannan hannayen naka masu ƙarfi. Hakika ka tsatsubo babban aiki a wajen Azar. Wa'innan hannayen suna yin aikin mu'ujiza ne.
To waye ya halicci waɗannan hannayen?
Na sayo ka ne a wajen Azar, kuma na biya shi maƙudan kuɗi a kanka. Don haka ka sani cewa baka da ƙarfi bare dubara a kaina. Ni ne Ubangijinka, kuma ya kamata ka sunkuya a gabana. Na ce ka sunkuya ko? Za ka iya zama Ubangijin mutanen Babila, amma kai ba Ubangijina ba ne. Ka yi mini sujada. Na ce ka yi mini sujada ko? Menene wannan, Iblis?
Karagar mai girma Nimrud ce.
Wancan ba karaga ba ne, jahilci ne. Nimrud baya zama akan karaga, sai dai akan jahilcin mutanen Babila. Kana da wayau, amma ka kasa gano irin jahilcin mutanen Babila. Matuƙar mutanen nan za su ci gaba da zama a cikin wannan duhun jahilcin nasu, to iko na zai ci gaba da salladuwa a kansu fiye da na iyayen gijinsu.
To sai ka mai da hankali akan jahilcin nasu.
Daga baya dai sun sake ka.
Namaruz ya ɗaure ni da zalunci. An sake ni da ceton Azar.
Baka jin tsoron na zama ni 'yan leƙen asirin Nimrud ce?
'Yan leƙen asirin Nimrud babu tausayi a zukatansu ya Sara.
Na yi mamakin ya aka yi kake ganin ina da tausayi.
'Yan leƙen asirin Nimrud ba su taimakon raunana da makusanta.
In abin Nimrud ya ga wannan ne, in abin Nimrud ya ga wannan ne, to lallai zai rikice ya manta cewa shine babban ubangijin iyayen giji. Goge shi da kyau, Lut. Ine Ibrahim? Ya tafi tsauni, zai shiga halwa na 'yan wasu kwanaki.
Ya shiga halwa ya yi ibada, ibada, amma menene yake buƙata? Ibrahim ɗan ɗan ‘yar uwata ne, haka ne, amma san bai biyo ni ba. Zan je filin na same shi. Zan je wajen in same shi, na yi magana da shi.
Kai ɗan leƙen asirin Nimrud ne Harbak. Ka yi mini alkawarin cewa za a tsani Azar a wannan fadar, kuma ba za a ci gaba da mutunta shi ba. Kuma ka yi mini alkawarin cewa babban gunkin da Azar ya sassaƙa ba zai shiga gidan bauta ba. Kuma ka san yadda za ka yi ka kushe gunkin a wajen Nimrud.
Abin da kake buƙata a wajena yana da wahala, Obes. Bisa la'akari da cewa Azar na daban ne a cikin masassaƙan garin Babila, saboda haka ya kera iyayen gijin wannan birni a lokacin da aka kore ka a wannan fadar, kansa ba zai iya ɗauka ba. Lallai wannan bambancin yana da matuƙar girma, kansa ba zai iya ɗauka ba.
A'a, Harbak. Harbak, ka yi tunanin abin da zai biyo baya idan na bayyana ma Nimrud abin nan da na gani da idanuna. Kaga kwanakinka a nan za su ƙare kenan.
Kar ka kuskure ka ce za ka razana ni, Obes. Zan bizne ka da ranka idan na ga dama, daga nan ƙarshen ka ya zo, don ba za ka sake gani ko yin wani abu ba.
Na riga na yi tunani akan hakan. Shi ya sa ma na gaya ma wani wadda na yarda da shi asirin naka kuma da dukkan bayanan, saboda idan wata rana ka kashe ni, sai ya ɗaukar ma kansa cewa dole ya sanar da Nimrud. Ya ma za a yi na mance da ranar da na je wannan sunkurin shaƙatawa? Kawai a tsakanin ganyayyaki da bishiyoyi, kawai sai na ga doki da kangararren.
Ya isa! Ya isa haka. Ya isa haka. Gunkin Azar ba zai shiga gidan gumakan Babila ba. Yanzu kana iya tafiya, Obes, kuma kar ka sake ka dawo.
Tabbas Harbak, hakan zan aikata.
Harbak.
Ubis masassaƙi ya yi barazanar tona mana asiri a wurin Nimrud. Matuƙar ban kunyata abokin adawarsa ba, na sa an kore shi a fada.
In dai har za a gano mu, to shi za mu fara kashewa, sai mu kashe Nimrud.
Ya Ubangiji na, na dubi halin da mutanen nan ke ciki. Na gano suna bauta a kan ɓata ne, kuma suna adawa da gaskiya. Saurara,
Ya mai hasken haskakakku, ya wanda duk halittu ke bauta masa, ya ku taurari da kuka watsu a sararin samaniya, ku ne fatanmu, ku ne madogararmu, kuna juya gobenmu da mu da abin da muka mallaka, kuma ku ne kuke juya duk duniyan nan. Ku yarda da mu, mu bayinku ne masu biyayya.
Menene kuke bautawa?
Ka wuce ka ba mu wuri Ibrahim, kasantuwarka a nan na cutar da mu.
Ina mamakin yadda kuke bauta 'yan ƙananan taurari bayan babu abin da ya kai Zahara haske a sama. Ni zan bauta wa wanda ya fi kowanne haske da girma. A? Waye ya ɗauke min Ubangiji na Zara? Menene ya sa ta ɓace? Menene ya sa ta rage haskenta a lokacin da wata ya fito? Ba zan sake bautan Zara ba. Zan ɗauki wata a matsayin Ubangiji na. Ya fi girma da haske.
Menene kake buƙata a wajen masu bautan taurarin nan? Ka rabu da su fa, ka bar wajen nan, na ce ka wuce ka ba mu wuri ko?
A? Ni ma ai mai bauta ne kamar yadda suke. Taurarin duk sun ɓace. Shi ma wata ya ɓace. Amma ga rana mai hasken haske, dole ta zama ita ce mai halittu.
Ka wuce ka ba mu waje, ka tafi, ka rabu da masu bautan taurari su yi bautarsu.
Kash, ita ma rana ta ɓace kamar wata da taurari. Ba na son masu ɓacewa. Hakika na juyar da fuskata zuwa ga wanda ya halicci duniya da lahira. Ya ku jama'a na, hakika na yi bara'a ga waɗanda kuke gwamawa ga Allah Ubangiji, kuma Allah Maɗaukaki rayayye ne baya mutuwa.
Yanzu dole na sama musu sabon Ubangiji.
Ya Ubangiji, duk jama'a na bin Iblis. Ya Ubangiji, kuma suna bautawa taurarin sama. Duba.
Zan kashe shi a matsayin abin hadaya wa iyayen giji, kuma domin in kora fushinsu, saboda yaron ya yi ƙwallo da wani ubangiji ne sai da ya karya shi. A lokacin da yake guje-guje yana wasa, sai kafarsa ta dama ta hankaɗi ubangiji, sai ya faɗi ƙasa ya ruguje.
Wannan wanne irin Ubangiji ne da baya iya kare kansa? Har ɗan ƙaramin yaro zai iya hambarinsa ya wargaje.
Yanzu dai ban san ubangiji na ba cikin biyun nan, da gargazajjen gunki ko kwaɗana da ya dagargaza shi.
A haƙiƙanin al'amari duk halitta ta shaida kai ne Allah, wanda ya faru farko da ƙarshe. Babu shakka kai ne ka faru halittu. Kai samamme ne a ko'ina. Kana ganin duk abin da ke faruwa ya Allah. To yaushe ne za a yaye hijabin jahilcinsu? Na gamsu da samuwarka. Kai tabbatacce ne kuma mai iko. Ya Ubangiji, ya Ubangiji, ina roƙonka da ka nuna mini cewa ka san halin da nake ciki, kuma kana sauraron kalamaina. Taimaka ka nuna mini, ya Ubangiji, ka nuna mini saboda falalarka.
Baka ga yadda ya ƙi ko ya saurari kiranka ba, ka taimaka mini mana kawai.
Ya Allah, ka taimake ni, kada na taimake shi.
Ibrahim, ni ne Jibril, maɗaukin wahayi. Hakika Allah ya maishe ka mai shiryar da mutane don ka zama mai isar da saƙo da kuma yin gargaɗi a gare su, domin ka shiryatar da mushrikai ya zuwa tafarki madaidaici, kuma ka bayyana ma masu inkarin Allah cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaici, ya wadatu gabarin kowa.
Ku kula da kyau, ku mai da hankali sosai fa.
Marmatso, ku yi a hankali, ku yi a hankali. Ku ɗan matsa da shi nan. Ku yi a hankali, a hankali fa. A hankali fa. Ku yi a hankali kada ya faɗi.
Kai conka! Sai na ruguzo da fadan Nimruda a kanka, Harbak. Kai conka!
Ni manzon Allah ne ya zuwa gare ku, ya ku mutanen Babila. Ni manzon Allah ne ya zuwa gare ku, ya ku mutanen Babila.
Ibrahim, menene ya sami kwakwalwarka ne? Kanka ya cika da burace-burace. Kullum sai ta waye kake mini. Kana so ne ka ganni ina yin bara? To zan roƙe ka, ko kuma so kake yi kaga ina kuka? Ba zan rabu da kai ka ci gaba da yin wasa da rayuwata da mutuncin dangina ba. Ya kai annabi. Saura kwana 3 bikin karrama gumaka, kuma babbar rana ce a gare ni. Na daɗe ina jiranta cikin shauƙi da ƙosawa. Na daɗe ina jiranta cikin shauƙi da ƙosawa. Ina ƙidaya ranaku da darare, don haka kada ka ɗauke min farin ciki na.
Azar, ka saurare ni da kyau. Ina so in tambaye ka game da waɗannan iyayen giji da kuke bauta ma. Shin suna jin ku a yayin da kuka kira su, ko kuma suna kawo muku wata alfanu, ko kuma su haifar muku da wata cuta?
Gumaka muke bauta, kuma za mu ci mun samu iyaye da kakanninmu suna bauta musu. Don haka ko da suke duwatsu marasa motsi, haka za mu ci gaba da bauta musu har abada.
Shin kun dubi abin da kuke bauta ma ku da iyayenku da suka shuɗe? Haƙiƙa abin ƙyama ne a gare ni. Allah mahaliccin duniya wanda ya halicce ni, shine mai shiryatar da ni, shine ya shiryatar da ni, kuma shine mai ciyar da ni ya shayar da ni. Kuma yayin da bani da lafiya, shine wanda yake warkar da ni, shine wanda zai kashe ni sannan ya sake tayar da ni. Kuma shine wanda nake fatar zai gafarta mani gazawata a ranar sakamako, domin shi mai gafara ne kuma mai jin ƙai, kuma shi mai iko ne akan komai.
Zan buƙaci na zauna ni kaɗai. Ka bar garin nan, yi maza, na roƙe ka. Tafi.
Harbak ya ci amanan Ubangijin iyayen gijin Babila.
Ƙarya yake yi. Ƙarya ne. Ƙarya yake. Wannan mutumin ba kowa ba ne illa ƙaton mahaukaci, kuma sai an fitar da shi daga fada. Na rantsi yana ƙoƙarin saɓa maka ne, yallaɓai. Fita nan wajen, tsinanne.
Ɗan tafiya kai waziri, amma sai bayan na bayyana makircin da aka ƙulla wa Ubangijin Babila, da aka ƙulla wa mai girma Ubangijin Babila, Harbak, da kuma asirin sunkuru.
Na rantse da babban ubangijin iyayen gijin Babila sai na kashe ka. Ku yi waje da ɗan banza. Ku yi waje da ɗan banza.
A'a, a'a, ya mai girma Nimrud, ka kashe ni idan ka ga dama. Amma aƙalla ya kamata ka bar ni na bayyana maka asirin da ke cikin kirjina. Wayyo, wayyo.
Kai,
Yallaɓai mahaukaci ne fa, ba kuma ba ne a ƙirjin shi illa burin ɗaukan fansa, kuma ba wani sirri ke ɗauke da shi ba illa cin mutuncin sarki. Kawai yana jin haushin watsi da shi da Nimrud yayi ne.
Kawai a wannan rana Na fito bayan gari ta wajen shaƙatawa. Kawai sai na hango siririn abu, tamkar wani ɗan ganye. Wannan ko ba komai ba ne illa matar sarkin Babila tare da babban mukarrabinsa a cikin sunkuru.
Matarka ta ha'ince ka saboda ta ɗau fansan kashe mahaifinta domin ka rasa karagarka da mulkinka na Babila, kuma ta yi amfani da Harbak domin ya taimaka mata ta aiwatar da wannan ɗanyen aikin. Tabbas sun ha'ince ka, ya kai Nimrud, don haka kada ka yafe musu.
Na ji bayaninka, Ubis. Kana iya tafiya. Ka tafi! Ka tafi na ce!
Ya Ubangiji, ya Ubangijin iyayen giji. Ba na son in ci gaba da gudanar da wannan ɗanyen aiki. Na cire hannuna a cikin wannan makircin. Me ya kamata na yi ne yanzu? Me zan yi ne? Oyo, ko dai in gudu ne?
Ya kamata ka kammala wannan aikin, Harbak. Idan har kai ƙoƙarin saɓa alƙawarin da ka ɗauka.
Ubis, ranke daɗe, Ubis ya tona mana asiri.
Idan har kai ƙoƙarin saɓa alƙawarin da ka ɗauka, zan ƙulla makircin da zan sa Nimrud ya kashe ka.
A kawo min takobina. Bace min da gani. Kina so ki ɗau fansan mahaifinki da na danginki ko? Karɓa! Karɓa ki kashe ni yanzu. Ki kashe ni na ce. Ki karɓa ki kashe ni na ce ko?
Mai girma Nimrud, na tuba, na tuba. Yanzu fa yana da amfani a wajenka. Babilawa na maka biyayya ne saboda ƙwazo na da hikima na wajen gudanarwa. Kashe ni zai girgiza alamunan mulkinka. Na roƙe ka, na roƙe ka, kar ka kashe ni, kar ka kashe ni, na roƙe ka.
Zan ƙyale ka ne kawai saboda Babila har yanzu tana buƙatar ka. Je ka canza kayanka. Har yanzu kana nan a matsayin waziri.
Godiya nake. Na gode.
Miƙe tsaye. Miƙe. Inda ni ne kai, ba zan taɓa yafe ma Ubis ba.
Za mu tafi biki. Ba za ka biyo mu ba ne? Ƙila Sara ta biyo mu fa. Ƙila Sara ita ma za ta je fa.
Zan tsaya a nan. Lut, ka bi su.
To amma
Haka Allah ya so, ka bi su kawai. Zan samu sauƙi.
Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Hakika akwai abin koyi a gare ku akan Ibrahim da shi da mabiyansa. A yayin da suka ce wa mutanensu,
Tabbas, mun yi bara'a ga duk abin da kuke bauta ma koma bayan Allah.
Ya mai girma da ɗaukaka a cikin gumakan gidan bautan nan, kai ne mabi da Nimrud a ɗaukaka.
Menene yasa duk cikanku kuka yi tunanin cewa ni ne wanda ya sassara gumakan da kuke bauta ma?
Babu mutumin da bai gargari ya je wajen bikin bauta ba, sai kai. Wannan shine Ibrahim. Wannan shine Ibrahim. Azar ne amminsa, sanannen masassaƙin gumakan nan. Jama'an garin Babila sun gan shi a lokacin. Shine wannan gatarin. Ibrahim, shin wannan gatarinka ne?
Bani in gani. Hannun wanda ya aikata wannan ta'asa ba tare da jin tsoro ba su shanye, kuma kowane ne shi, kuma koda kuwa jinin Azar ne.
Azar ya gaya min cewa an samu gatarin a wajen babban cikinsu ne. Shin ba kwa tunanin cewa babban nasu ne ya sassare iyayen gijin naku? Eh. Ku tambaye su mana, za su amsa muku idan suna yin magana.
Kowa ya sani sarai cewa ba zai yiwu iyayen giji su yi magana ba, kamar yadda yake ba abu mai yiwuwa ba ne a gare su su yi wani motsi.
Tabbas, tabbas. Yanzu na tabbatar cewa kuna bauta wa iyayen gijin da ba su iya furta ko kalma. Kuma kun ci gaba da sassaƙa abin da baya iya motsa komai, ko amfanar da waɗannan jama'a ko cutar da su. Hakika kuna bauta ma gumaka ne koma bayan Allah. Kai can ku, kuma kuna ƙirƙiran ƙarairayi. Kai can ku. Kai can ku da ku da abin da kuke bautawa koma bayan Allah.
Kenan ta tabbata gaskiya cewa kana yin da'awan annabta ko? Ya Ibrahim.
Eh.
Ya isa! Harbak, fitar da hukuncin da ya dace da duk wanda ya saba ma Nimrud. Harbak, ku hasa wuta wadda harshenta zai taɓa giragizai. Ku yi amfani da itatuwa, sannan ku jefa shi a ciki. Annabin ƙarya.
An gama, ya shugaba. Jama'an da ke cikin garin Babila da Ur dole su halarci wannan biki kowa da kowa.
Ubis, barka dai, ni ne abokin adawarka, Azar. Zan siyar da rumfar sana'ata. Yanzu ba ka da wani abokin adawa. Za a ƙona babban ƙadarana. Yanzu ba ni da wani amfani, babu kuma wadda zai sake mini biyayya. Tasirina ya ƙare.
Yanzu na fice daga alfarman Nimrud. Yanzu lokacinka ne. Kai ma ka baje kolinka Ubis ko? Ubis. To Ibrahim, ina Ubangijin nan naka ya zo ya cece ka daga wannan wutar da ke ci, ina yake ne?
Ni ne Ibrahim, annabin Allah, wanda shi kaɗai yake tilo. A yadda nake kallon al'amarin shine kuna rayuwa ne akan bata, kuna bautar gumaka koma bayan Allah, wanda kuke sassaƙawa da hannayenku. Abinda kuke bauta ma ɗinnan ba Allah ba, ba su iya azurta ku. Ya ku mutane, don haka ku biɗi arzikinku a wajen Allah. Ku bauta masa kuma ku gode masa. Ku bauta mahalicci ba abin halitta ba.
Ya shugabana Nimrod, wutar ta ruru sosai fa. Ta yaya za mu iya jefa shi a cikinta?
Majejewa.
Majejewa.
Ku dakata. Ni ma ina so a kashe ni tare da shi. Ka ce mata an halicce su da kima. Kuma ka ce a dinga mutunta iyaye mata. Kuma waɗanda ba su iya kula da kansu ba iyayen giji ba ne. Ni, Sara, Ibrahim, ni Sara, ina bauta ma Ubangijin da kake bauta mawa. Ni ma ina da gatari, zan sara gumakan Nimrud. Sai na karya karagarsa kuma na lalata shi, shi da waziransa da hannuwana.
Sara, zo nan.
A'a.
Ni ne mala'ikan iska Ibrahim.
Na zo ne don na taimaka maka. Ni ne mala'ikan ruwa, Ibrahim, na zo ne don na taimaka maka.
Ya ku ‘yan saƙon Allah, Allah ya ishe ni, saboda shi ne fiyayyen mai kariya kuma mai shiryarwa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hakika Allah ne Ubangijina wanda ya halicce ni, wanda ya halicci duniya da lahira. Bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Shi ne mai rayawa da kashewa, kuma mai kashewa ya sake rayawa. Shi mai rahama ne, mai jin kai da karamci. Rayuwa da mutuwa duk suna wajensa ne. Shi ne fiyayyen mai karamci.
Na imani da Ubangijinka ya Ibrahim. Na imani da Ubangijinka ya Ibrahim. Ubangijinka ya Ibrahim.
A bisa umarnin Ubangijin iyayen giji, ku shirya yadda za a zartarwa da 'yan gidan kaso hukunci. Ku je gidan kurkuku. Ku taho tare da wanda ya sare iyayen giji.
Ku kwance shi. Ku sake shi ya tafi, ku ƙyale shi ya tafi. Ku kwance shi. Raul, Raul. Kai, Kai ne wannan annabin na Allahn da idanu ba sa ganinsa, wanda baya buƙatar kowa ya taimake shi ko ya kare shi. Ibrahim, na rantse na yi imani da saƙonka, don haka ka roƙa mani gafara. Na gudanar da rayuwata gaba ɗaya a cikin duhu, a yayin da na ga haske kuma
Ka gani ko? Ka ga yadda na kashe wani ko? Eh, na bai wani damar rayuwa.
Kai azzalimi! Ubangiji na maɗaukaki ne, rana da wata duk dalilai ne da suke nuna samuwarsa, suna gudana ne da izininsa. Hakika Allah Ta'ala ya sanya rana tana fitowa ta gabas, ka sa ta fito ta yamma, inda awar da kake yi gaskiya ce.
Kar ka sake magana a nan. Ka bar wajen nan. Babila ba ta buƙatar ka. Ka tafi.
Kai ne Ubangijin ƙasa, ka je ka yaƙi Ubangijin sama.
Kar ku bar shi ya je wani waje a kusa da Babila. Zan je in hau saman hasumiyan Babila in yaƙi Ubangijin wannan annabin ƙaryan. Kai mutum ne mai wayau, Harbak. Kuma abin nan da ka faɗi kwanaki gaskiya ne. Na kasance ina ta tunani akan abin da ka faɗa. Cewa kai ɗaya ne daga cikin al'amudan mulkina. A yau na hau nan ne domin na tabbatar da ƙarfina da mulkina. Zan jefa kibiyata zuwa sama domin na kashe Ubangijin Ibrahim, kuma haka zan wargaza al'amudan da suke tokare da mulkina, domin na rabu da barazanar da nake fuskanta. Waziri na da ya yi kwaɗayin daulata a yayin da ka kasance jagoran dakaruna, kai ne ka fara gano makircinsa, kuma ka gaje shi a bisa cancanta. Bayan ka samu amincewata, ƙila baka taɓa ɗauka cewa hanyar da ka bi ba mai ɓullewa ba ce, amma ka aikata babban cin amana, kuma lallai sai na hukunta ka.
Menene kake nufi da wannan kalamai naka?
Nimrud mai girma da ɗaukaka ne, kuma baya buƙatar waziri. Yana da girma iya girma, har ya fi hasumiyan nan. Yaya Harbak zai yi bankwana da iyayen gijinsa?
Na roƙe ka, ina kamun kafa da kai, ka gafarta mini ya shugabana. A'a, a'a, a'a. Ka yafe, ba na so na mutu, ka yafe mini, ka taimake ni. A'a, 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 a'a.
Taimako! Ah! Ah! Wayyo! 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 Ah! Ah! Wayyo!
Azar!
Ni ne wanda na kasance ina kula da Ibrahim kuma wadda ya raine shi.
Ya Azar, ka tuba ga Allah, hakika yana son masu tuba.
Ka saurara, faɗa ma Ubangijinka, faɗa ma Ubangijin naka cewa Azar kawunka ne, sai ka ce masa ya yafe mini, sai ka ce ya gafarta mini. A sakamakon haka sai ka ce ya gafarta mini zunubaina. Je ka, je ka ka nema mini gafara. Je ka, je ka, je ka, je ka, je ka, na ce je ka kawai, je ka. Je ka nema mini gafara a wajen Ubangijinka. La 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 la, je ka ka nema mini gafara a wajen Ubangijinka, a Ubangijinka. Yi maza ka tafi mana Ibrahim, yi maza ka tafi, ka je ka ce ma Ubangijinka ya nema mini, ya gafarta mini, ka roƙa mini gafara. Taimaka ka tafi. Tafi, tafi, tafi mana, je ka. Le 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 le.
Ah! Ah, kaina! Ah, kaina! Ah! Wayo! A cece ni! Hanci na! Taimako! Taimako! Ku cece ni! Wayo! Ah! Taimako! Ku taimake ni! Ku cece ni mana! Ku cece ni! Ka fice daga hanci na! Ah! Ah, kaina! Ah, kaina! Ah, taimako! Ku taimake ni! Ku cece ni mana! Ku cece ni! Ko ku cece ni! Wayo! Ah, taimako! Ku taimake ni! Ku cece ni mana! Ku cece ni! Ka fice daga hanci na! Ah, wayo! A cece ni! A cece ni! Wayo! Wayo! Ka fice daga hanci na! Ah, wayo! Wayo! Na bani! Ka fice daga hanci na! Ah, wayo! A cece ni! A cece ni! Wayo! Ah, ah, wayo!
Ka saurari mutuwarka, kuma iyayen gijin Babila za su halaka. Mai girma da ɗaukaka Nimrud yana neman taimako akan ɗan ƙaramin halitta sauro.
Wayo! A cece ni! A cece ni! Wayo! Wayo! A cece ni! A cece ni! A cece ni! Wayo!
Yanzu dole na je na nemi mutanen da zan ci gaba da halakarwa.
Ni da mahaifina duk mun yi imani da kai, amma yana matuƙar jin kunyan ya zo gabanka. Ibrahim, shi yasa ya turo ni nan.
Aiko ya turo alheri.
Matuƙar jin kunyan tambayanka wannan, amma dai ba makawa sai na tambaye ka. A gaskiya ina so in biɗi auren 'yarka. Ina buƙatar mataimaki a wajen isar da saƙona, shin ka amince?
Eh, na'am.
Zan bar wannan ƙasar ta kafirai. Haƙiƙa zan yi hijira ya zuwa ga mahaliccina. Tabbas shi mai ɗaukaka ne. Ya Ubangiji na, ka sanya soyayya ta a gare ka ya ci gaba da wanzuwa a harsunan bayinka. Ya Ubangiji na, ka gafarta ma babana. Ka gafarta ma babana saboda shi ma ya kasance a cikin ɓatattu. Allah mai girma da buwaya ya yi mini alkawarin cewa a cikin tsatsona zai tayar da al'umma musulma, kuma a cikin tsatsona zai fitar da annabawa da masu tsarki. Idan na isa Jerusalem wajen haihuwar annabawa, za mu shiga Hebru kuma mu gina gida da gona. Hajar budurwa ce, tsufa ya kama ni, ita ma Sara ya kama ta. Sara ita ce wacce ta bani shawara in auri Hajar. Salam Sara.
Ibrahim, ina mamaki, menene muka rasa a yanzu?
Ba komi.
Baka bukatan ka dinga jin wani sauti?
In rinka jin kukan mene?
Sautin jariri yana kuka.
Kash. In rinka jin kukan jariri? Ah. Kin sani cewa ina son ki, ko da kuwa babu kukan jariri ya Sara.
Tsatson annabi zai ci gaba ne har abada. Ni bakarara ce, wacce ba za ta iya ɗaukan ciki ba. Iyalan Ibrahim ƙila ba ta wajena za su zo ba.
Amma zan baka baiwa ta Hajir, saboda zuri'an Ibrahim su zamo mafifita a cikin halittu.
Ya Ibrahim, na roƙe ka, ya annabin Allah, annabawa su ma fa suna da wa'adi. Abin da ke tsakaninmu shine ƙauna da soyayya. Kuma ina son ka Ibrahim.
Kar ki biɗi wannan.
Na biɗe shi.
Yanzu na fahimci bisharar da Jibrilu ya mani cewa a cikin tsatsona za a samu al'umma muminai. Wannan alkawarin Allah ne.
To zan sanar da Hajara game da wannan lamari.
Lut!
Daren jiya na gani a mafarki cewa wasu gungun mazaje na zai kema junansu a wani gari mai duhun gaske da al'umma masu duhun kai.
Na san da haka. Allah ya zaɓe ka kuma ya tura ka ya zuwa lalatattun mutanen kuma miyagun garin Sadu. Kila ka shiryatar da su kuma ka haramta musu aikata alfasha da abin ƙi. Wannan umarnin Allah ne. Sadu.
Haka aka tura Lut kamar yadda aka tura Ibrahim alaihi salam kafin shi domin ya isar da saƙo.
Na sanar da Hajara game da yarjejeniyarmu.
Menene amsarta?
Na gode, zan ɗan fita.
A lokacin da wutan Nimrud ta koma dausayi da izinin Allah, Na roƙi Allah da ya azurta ni da tsarkakakken ɗa. Ɗa wanda zai zama ɗaya daga cikin manyan bayin Allah. Kuma ya bani zuri'a ta gari. Shi ma a bashi zuri'a ta gari. Ismail, kakan annabin nan da zai zo, Ahmad. Ahmad.
Babana shine Ibrahim, ɗan Tare, Tare, shi kuma ɗan Nuh, ɗan Surat, ɗan Rawu.
Ah, da kyau Ismail.
Ɗan Falit.
Ina jinka.
Falit ɗa ne a wajen Aba, shi kuma Aba ɗan Shala, Shala ɗa ne ga Arfashak, shi kuma Arfashak, shi kuma ɗan Sam, shi kuma Sam ɗan Nuh, annabin Allah. Wannan shine sunayen iyayena.
Ismail, ka yi ƙoƙari.
Yauwa ɗana.
Faɗa min menene kike yi? Ina cika tulu da ruwa ne zan goge gidan. Bana buƙatar taimakonki ko goge-gogen da kike yi, kin gane ko? Bana buƙatar baiwa. Ke yanzu ba baiwa ba ce. Ke matan Annabi Ibrahim ce. Matan Annabi Ibrahim. Bana buƙatar su duk su biyun.
Yanke ƙauna yana ɗaya daga cikin makaman shaiɗan da alamun miƙa wuya a gare shi. Soyayya ita ce dalilin rayuwata da annabta na. Yanke ƙauna yana ɗaya daga cikin makaman shaiɗan. Sara, wutar kishi ta fi tsanani akan wutar Nimrud da ta zama dausayi. Da ta zama dausayi.
Bana buƙatar su duk su biyun.
Hajar matata ce, kuma Ismail ɗana ne. Sara, a'a Sara, ba zan taɓa yin haka ba. Ya Ubangiji, Iblis tsinanne, la'ananne wanda ka ɗebe wa rahamarka yana tuhumar annabinka, domin haka ina neman tsarinka daga sharrinsa.
Ibrahim, ka ɗauke ɗanka Ismail da matarka Hajara daga Jerusalem, ka kai su zuwa Hijaz, ƙasar bauta. Allah Maɗaukaki zai kare su daga munana da cuta, zai kare su daga dukkanin sharri.
Lokaci ne na yin bankwana. Wannan umarnin Allah ne, cewa ku bi ku rayu a nan, ni kuma a Hibiru.
Wani saɓo muka aikata da muka cancanci wannan uquba?
Wannan shine tsaunin Safa, wancan kuma shine Marwa, shine Marwa. Jibrilu ne ya bani labarinsu a matsayin wahayi daga Allah.
Amma lallai mutuwa za mu yi a wannan tsandaurin wajen. Ka tausaya ma ɗanka mana, ya annabin Allah. Ka duba kewayenka ka gani, babu tsirrai ba ruwa.
Ya Ubangiji na, ka mayar da wannan waje birni kuma ka azurta mutanenta da arziki, ya Allah. Ya Allah, na tsugunar da iyalina a tsandauri domin cika umarninka. Ya Allah, domin su tsayar da sallah a kusa da gidanka. Domin haka ka sauya zukatan wasu mutane ya karkatu ya zuwa gare su, kuma ka tanadar musu da kayan marmari domin su zama masu godiya a gare ka.
Ibrahim. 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 Ya Ibrahim. Ya Ibrahim. Ibrahim. Ibrahim.
Na'am, gani nan a nan. Gani nan ina saurare. Ina jin ka a raina. Ina jin halartowarka. Ka fi kusa da ni akan jijiyar wuyana. Ina jin ƙarfi. Ƙarfin izza.
Ɗanka Ismail. Ismail.
Na yi matuƙar daɗewa ban gan shi ba.
Ismail.
Ina son shi fiye da rayuwa. Yanzu ya zama matashi.
Ibrahim, ka sake komawa ƙasar Hijaz, kuma ka yi shirin sadaukar da ɗanka Ismail.
A'a! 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 Ba zai yiwu ba. Shin ya kamata in yi kamar yadda mutanen Kan'ana suke yi yayin da za su yanka 'ya'yansu da rai a matsayin hadaya ga iyayen giji? Shin ya kamata in yanka tsatsona kuma jinina? Shin duniya da mutanen ciki ba za su halaka ba?
Idan jama'a suka ɗabi'antu da kisan 'ya'yansu da suka haifa? Ah, sam, ah, sam, ah, sam. Ya kamata na tafi yanzu, saboda an riga an kira ni.
Raƙumin na can bakin ƙofa, an gama shirya shi. Zan jira ka.
Ya Ubangiji, wanne kuskure na aikata da ya zama za a buƙaci sai an yi mini irin wannan jarrabawa? Shin wannan abokin naka ya taɓa zama ba a cikin yi maka biyayya da amsa umarninka ba? Ina mamaki wannan laifin na aikata. Menene na aikata? Ya Ubangiji, ya Allah, ina.
Ibrahim, menene ya faru? Ibrahim, kalle ni da kyau, shin ka tuna ni kuwa? Na kasance ina neman sabon Ubangiji, sabon Ubangijin da zai bani abin da ya dace da ni, domin ya taimaka mini wajen batar da mutane, amma na ɓace. Sai na samu cewa babu wani Ubangiji da ya cancance ni da ya wuce kaina. Faɗa mani in ji, ina wannan Ubangijin naka da ka kasance kana bege? Kamata ya yi ka nuna wa Ismail ƙauna, amma sai gashi zuciyarka na raya maka ka ɗauki ɗanka. Begen wane ka kasance kana yi dare da rana? Ka daɗe kana burin ka ga ya girma ya zama mutum, amma
Barka da zuwa.
Wanne waje ne nan?
Ƙabilar Jurhum. Kai matafiyi ne ko mai yawo a Sahara?
Ni matafiyi ne.
Umma, mun yi baƙo.
Ibrahim.
Hajar.
Ibrahim, Ismail ɗanka.
Ɗana Ismail, yanzu ka zama mutum.
Ƙabilar Jurhum suna alfahari da kasantuwanmu a nan.
Yaya yanayin yadda ƙabilar Jurhum suke kula da ke da Ismail?
Ban taɓa ganin ƙabilar da ta kai ƙabilar Jurhum ba tun da nake. Lallai sun karrama mu, kuma su ma masu tauhidi ne.
Hajar, ban san halin da kuke ciki ba tun lokacin da na bar ku a wannan tsandaurin tsaunin. Amma na yi imani cewa da rahamar Allah da tausayin Ubangijina, tunda hijirarki umarni ne daga wajensa. Gobe ne ranar da zan gabatar da hadayana ga Allah.
Shekarun baƙin ciki sun shuɗe tun a wa'annan kwanakin. Ni da ɗana muna cikin kaɗaici, muna fama da tsananin ƙishi. Ga matsanancin zafin rana na dukanmu. Na dinga gudu ina kai komo a kan tsaunukan nan guda biyu, Safa da Marwa, a yayin da ɗana ke magagin mutuwa.
Wannan ruwan da kake sha, ya annabin Allah, shine wannan ruwan na Zamzam.
Gobe ne ranar da zan gabatar da hadayana ga Allah.
Zan zaɓa maka nagartaccen ragon da za ka yanka, Abba.
Abin da za a sadaukar ga a hadayar an riga an zaɓa a kan tsaunin Mina. Ka yi bankwana da mahaifiyarka, ya Ismail. Mu je mu kama shirin tafiya. Ismail.
Na'am, Abba.
Menene ka sani game da mafarkin annabawa?
Mafarkinsu gaskiya ne.
Mala'ikan wahayi ya zo mini a cikin mafarki da kuma farke. Yana umarta na da saƙon Allah mahaliccin sarki.
Cewa dole ka gabatar da hadaya a gare shi.
Ismail, ɗana, bari in faɗa maka abin da na gani. Na ganni ina yanka ka a cikin mafarki, yanzu sai ka duba ka ga menene ra'ayinka.
Abba, ka aikata duk abin da aka umarce ka. Za ka same ni cikin masu haƙuri. Abba, ka dogara ga Allah kuma ka jure. Abba, ka rufe mini fuska, ka ɗaure ni, ka wasa wuƙar, saboda in mutu cikin sauƙi. Hakika mutuwa akwai zafi. Ka miƙa gaisuwata ya zuwa ga mahaifiyata, ka faɗa mata cewa na miƙa kaina ga Allah cikin ɗa'a da biyayya. Ina mai alfahari da hukuncin Allah da umarninsa. Ina mai matuƙar sakankancewa, ya annabin Allah.
Ya hasken idanuna, kai ne fiyayyen mai taimakawa wajen cika wannan umarni. Ya hasken idanuna.
Faɗa min, menene kake aikatawa? Amfanin mene yanka yaro zai maka bayan baka da wani wadda zai gaje ka?
Jagorantar jini da tsokarka zuwa mayanka, kuma kana so ka sadaukar da magajinka a matsayin hadaya? Kai tonka Ibrahim, kai tonka! Kabilar Jurhum tabbas sai sun ɗau fansan yaron da mahaifinsa ya kashe shi da kanshi, annabi.
Ka bar nan wurin, ka rabu da ni. Duk tsawon shekarun nan ban kasance tare da kai ba, kamar yadda na kasance ina buri. Ban kasance a wurin ban rinka kallon wannan fuskar mai albarka. Kuma gashi yanzu ina ƙoƙarin saka ka a cikin wannan yanayi, kuma in yanka ka. Ko ma dai menene, hakika wannan wahayi ne ɗana. Kuma ba ma zai yiwu in sawwala ƙin cika umarnin Allah ba. Ka fahimta ko?
Ka aiwatar da abin da aka umarce ka kawai. A yayin da nake a sunkuye, kada ka kalli fuskata, kada tattausar zuciyarka ta yi ruri. Ka daure kawai, Abba.
Ya Allah, wannan ne Ismail wanda ya miƙa wuya da gaskiya a gare ka. Ya Allah, ka karɓe shi daga gare ni, wannan hadaya ce da sunan Allah kuma akan tafarkin Allah.
Ibrahim, wahayi ya zo. Ka bar ɗanka Ismail, saboda Allah ya riga ya azurta ka da shi. Hakika ka cika abin da aka maka wahayi da shi. Hakanan muke sakantawa masu aikin alkhairi. Tabbas wannan babban jarabawa ce. Mun fanshe shi da abin hadaya babba.
Kuma mun sanya albarka a tsatsansa. Sai Ibrahim alaihi salam ya koma Habrun. Bayan wasu shekaru sai ya haifi Ishaq, annabin Allah.
Ɗana, kai ne za ka zama magajina kuma annabin wannan nahiyar. Ina jin ƙanshin jikana Ahmad a jikinka, ya kakan cikamakin annabawa. Ka isar mini da gaisuwa ta ya zuwa gare shi.
Shin za mu iya gina gidan?
Wannan ya danganta da mutum yana cikin masoya Allah ko masoya duniya.
Ina begen shi cikin soyayya, Abba. Ina begen Allah.
To za mu iya yi. Soyayya ga Allah wani ƙarfi ne da yake sanyawa a cikin zukatanmu, jiki kuma shi yake aikata duk abin da ruhi ya umarce shi. Su kuma ruhin wanda suke begen Allah suna aikata duk abin da ka nufa ne. Gani nan ya Allah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik.
Hakanan aka gina Ka'aba. Wannan ne ya sa ƙasar ta zama ƙasar tauhidi da hannayen Ibrahim, abokin Allah na haƙiƙa, da ɗansa Ismail, sadaukin Allah. Amincin Allah ya tabbata ga Ibrahim, wanda shine ya gina gidan tauhidi. Amincin Allah ya tabbata ga Lut da Ismail da Ishaq. Amincin Allah ya tabbata ga Hajar da Sara. Amincin Allah ya tabbata ga duk waɗanda suke zuwa ɗakin Ka'aba domin amsa kiran da Ibrahim alaihi salam ya yi na hajji. Amincin Allah ya tabbata gare su. Amincin Allah da jin kansa su tabbata ga Muhammad al-Mustafa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka. Ibrahim ya kasance abokin Allah ne, kuma na biyu a cikin annabawa ulul azmi. Ya zo da littafi saukakke mai suna Suhuf. Amincin Allah ya tabbata a gare shi har zuwa tashin kiyama.